Karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaj ahli sunnati wal jama'a, wanda idan yan uwa ba amince ba, wannan dai wato shine darasi na 58 a cikin jerin darussa da ke zuwa a wannan littafi. Kafin mu ci gaba, akwai saƙonni guda biyu idan ban mance ba. Saƙo na farko tunatarwa ce akan addu'a. Tunatarwa akan me? Akan addu'a. Duk lokacin da ka samu dama, ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, ya Allah, waɗannan zaɓuɓɓuka da ke zuwa, ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ya Allah, kada ka bar mu da dubaranmu. Ya Allah, kada ka bar mu da iyawanmu. Ya Allah, kai ka sani, mu ba mu sani ba. Ya Allah, kai ne ka iya, mu ba mu iya ba. Ya Allah, kai ka san wanda ya dace a gare mu, mu ba mu sani ba. Ya Allah, ka zaɓa mana nagari. Ya Allah, ka tausaya mana. Wannan zaɓe da ke zuwa, Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Ya Allah, ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Ya Allah, ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Ya Allah, ka tausaya mana ba dan halinmu ba. Ya Allah, ka tausaya mana ba dan halinmu ba. Ya Allah, ka tausaya mana ba dan halinmu ba. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Masu nufin wannan ƙasa da sharri, mu ba mu san su ba, ya Allah ka san su. Ya Allah, ka maida musu sharrin su. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa ta yamutse, mu ba mu san su ba, ya Allah ka san su. Ya Allah, ka maida musu sharrin su. Ka zaunar da ƙasar nan lafiya, ka kawo mana aminci da yalwa arziki. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Ya Allah, waɗannan 'yan takara mu ba mu san zuciyarsu ba, kai ka sani. Ya Allah, ba mu san manufarsu ba, kai ka sani. Ba mu san wanda zai zama alheri gare mu ba, ya Allah, kai ne mafi sani. Ya Allah, ka tausaya mana, ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Da fatan 'yan uwa za a ci gaba da yin wannan addu'a ba dare ba rana. Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗorewa wajen yin addu'a. Saƙo na biyu, ko in ce in kara ma da na uku, wanda ke da alaƙa da zaɓe. Kowa ya yi ƙoƙari ya nemi katin zaɓe. Yanzu an fito da bayanai wuraren da ake katin zaɓe. Ɗazu malam yake tura mun duk inda ake yin katin zaɓe gashi, sai ka duba wane ne ya kusa da kai, sai ka je ka nemi katin zaɓe. Wannan katin zaɓe yana buƙata haƙuri. Idan mutum baya da haƙuri ba zai iya yi ba. Za a iya daɗewa, wani a sa hannun shi ya ƙi ɗauka, wani a sa hoto ya ƙi ɗauka, haka dai ake samu. Don haka ya ku ‘yan uwa, muna fatan za ku yi haƙuri, muna fatan za ku nuna juriya, muna fatan za ku daure, wato ku samu dauriya, kowa ya samu wannan katin zaɓe. Duk wanda aka san ya kai shekarun zaɓe, a tabbatar an matsa mai mun samu ƙuri'arsa, kada mai asara. Duk wanda aka san ya kai zaɓe, ko yarinyar da ta kai lokacin zaɓe, kada a yi mana rowa wannan ƙuri'a guda ɗaya. A yi ƙoƙari a tabbatar yaron nan da yarinyar nan sun samu katin zaɓe, kuma a tabbatar lallai katin zaɓen ya zo a hannu. Waɗanda suka yi katin zaɓe ba su je sun karɓa ba, don Allah su je su karɓa. ‘Yan uwana ‘yan cirani masu zuwa gida suna zaɓe, ku daina. Ba lalle ba ne zaɓe ya zo kana da kuɗin mota. Ka je ka yi katin zaɓe a nan. Idan an ce ina ne gidanka, ka sa adireshin gidana. Duk wanda da an ce ina ne gidanka, nemi wani makwabcinka ka ce nan gidan nake. A dai ma katin zaɓen kuma ka yi zaɓen. Allah ya ba mu nasara. Sannan abu na gaba, karatu da 'yan uwa mata suka fara fitowa, muna roƙon Allah ta'ala ya sa abin ya amfane mu ya amfane su. Kamar yadda muka sani, karatu ya riga ya gabata. Mafi yawan tarbiyyan 'ya'yanmu a hannun matanmu yake. Shi ina am a baina. Idan matanmu ba su tare da karatun nan da ake yi, tsakani ga Allah, to za a yi ta gini suna rushewa. Kuma dai haƙƙinsu ne su zo masallaci, saboda dalilai da ba sai na ta kawo su ba. Suna da haƙƙi su zo wajen karatu. Yanzu ya rage namu, in wuri ya matse, mu san dubara da za mu ƙara masallaci, amma ba mu kore su ba. Ko dai mu ba su masallacin mu mu fita, Ko mu san yadda za mu ƙara girman masallaci. Dubara ta rage ga mai shiga mai. To Allah ta'ala ya taimake mu. To mun tsaya darasi na 58, wanda malam yake cewa karatun da annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallam, wa ta'allama sahabatu radiyallahu anhum hadha tauhida. Haka ne ko? Hadha tauhid al-khalis. Sahabbai suka tsaya gaban manzon Allah, suka yi zama na neman ilimi, suka koyi wannan ingantaccen tauhidi, wanda ke gwada maka akwai tauhidi ingantacce, akwai gurɓatacce. Hatta akwai littafai da suke yawo a kasuwa da sunan tauhidi, amma ba abin da suke sai gurɓata tauhidi, saboda ba tauhidin ba ne. Ana ganewa? To su sahabbai Allah ya taimake su, sun ɗauka kai tsaye daga manzon Allah. Min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fasaru yu'allimunahu man yaluzuna bihim. Sahabbai suka ci gaba da koyar da waɗanda ke ƙarƙashinsu, waɗanda ke manne da su. Ana ganewa? Suwa ke manne da su? ‘Ya'yansu da matansu. Ana ganewa? Sahabbai sun koyi tauhidi daga manzon Allah, sun koya wa ‘ya'yansu da matansu. Haka suka ci gaba da yi da bayinsu da ma wanda yake tare da su ma'aikaci, wa man yattabi'uhum, da duk wanda ke biye da su. Akwai mutumin da yake biye da kai saboda wani dalili, wani ɗanka ne, wani ɗan ɗan uwanka ne, wani maraya ne a hannunka, wani ma'aikaci ne ka ɗauko shi. Wallahi jama'a, a nan garin Abuja ina yaba ma wasu 'yan boko, 'yan boko mutanen kirki, wallahi ina yaba musu. Me yasa? Akwai wani aikin alkhairi da suke yi. Mutum zai je ƙauye ya ɗauko yarinya mai wanke-wanke da kula da yara a ƙauye, ya ɗauko ta, ga ta ta zama budurwa, wata ma ta fara al'ada. Da yawa mu ake kawo mana makarantar da su. Sai wasu su aje yaran a gida cikin jahilci, amma wasu daga cikin 'yan boko masu hikima da kuma neman lahira, sai ya ɗauki wannan yarinyar ya sa ta a makarantar boko, sai ya ɗauki wannan yarinyar ya sanya ta a islamiyya. Yanzu kaga abin da ta koya a boko ya zama mai sadakatin jariya, domin ilimi ne na alkhairi, tunda ba haramun ba ne akwai wannan ilimi. Abin da ya karantar da ita na addini ya zama sadakatin jariya, akwai asara a ciki? Wani lokaci mazajen 'yan bokon ne suke haka, wani lokaci matan 'yan bokon ne suke haka. Amma dai wannan ɗabi'a wanda 'yan boko sukan yi a nan Abuja, wallahi ɗabi'a ce ta alkhairi, kuma muna yabawa da wannan ɗabi'a. Duk wanda Allah ya sa yana da wani ƙarƙashinsa, in dai ƙarƙashinka yake, kada ka yi masa rowan ilimi guda uku. Ilimi na farko, kar ka yi masa rowan ilimin addini wanda Allah bai halicce mu ba sai domin sa. Ilimi na biyu, kada ka yi masa rowan ilimin zamani wanda in ba da shi ba rayuwar ba ta daɗi. Ilimi na uku, kada ka yi masa rowan ilimin sana'a. Duk wanda ya zauna ƙarƙashinka, Allah ya baka dama, wannan ilimi guda uku ka bashi, ba za ka yi asara ba duniya da lahira. Don haka muna yaba wa 'yan uwa 'yan boko waɗanda suke ƙoƙari suna sa 'yan aikinsu makaranta, ba sa ɗaukar su tamkar bayi. Ana ganewa ai, wasu kan ɗauke su kamar bayi ne, ba su da amfani, yawwa, ba su da gata. A'a, suna da gata, suna da amfani, ku ne gatansu, Allah ya sanya su ƙarƙashinku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To wannan kenan, sahabbai mutanen kirki ne, sun koyo tauhidi daga manzon Allah, sannan suna koyar da shi ga wanda ke ƙasa da su, ‘ya'yansu da matansu, da wanda ke biye da su ta hanyar zamantakewa. Misali, fahaza Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, ga almajirin manzon Allah Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin manya-manyan mahaddatan Ƙur'ani a gaban manzon Allah. Ba wai kaɗai hadda baƙi ba, a'a, ya haddace Ƙur'ani da asbabun nuzul. Ƙwarai kuwa, Hadisi yana nan cikin Muslim, hadisi na 300 da yan kai, yake cewa ma min ayatin fi kitabillahi illa wa ana a'lamu haythu nazalat wa fima nazalat. Babu wata aya guda cikin Qur'ani face na san wurin da ta sauka. Kaga wannan shine haƙiƙanin asbabun nuzul, a ina ayat ta sauka kuma akan me ayat ta sauka. Ai kaga iyaka sanin Qur'ani kenan ko? Babu wata aya ɗaya cikin Qur'ani face na san a daidai wurin da ta sauka, sannan akan me ta sauka. Amma duk da haka ya ce lau a'lamu ahadan huwa a'lamu minni bi kitabillah, da na san wani mutum a bayan ƙasa wanda na san ya fi ni sanin Qur'ani. Kaga shi ma masanin Qur'ani ne yayi, amma da na san wanda ya ɗara mani sanin Qur'ani, tablughuhul matiyu ko abin hawa zai kai gare shi, za a haura kumi a je inda yake ko ina ne, la rakibtu ilaihi, ya ce da na hau na je. Kenan Abdullahi dan Mas'udu almajirin manzon Allah ne, yayi karatu kai tsaye daga tushe, yayi karatu a hannun manzon Allah. To daga cikin abin da ya koya, ya koyi tauhidi, tsantsan tauhidi. Wata rana yara fi yadi zaujatihi khaitan. To kaji addini mala ba zai yi mu kaɗai ba sai da matanmu, in ba haka ba a yi ta tufka da me da warwara, kuma haka muke ciki. Wata rana Abdullahi dan Masa'udu ya gani a hannun matarsa, ya ga wani guru, ko ka ce wani kambi, kambu za ce ko, ya ga wani kambu ko wani guru a hannun matarsa, irin abin nan da ake yi a zagaye. Yana gani fa ya qata'uhu, ba wa'azi yayi ba, ya sa hannu ya tsinke shi. Kuna gane karatun? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman. Allah ka tsare mu da adhaful imani. Mala adhaful imani, subhanallahi. Abdullahi dan Masaudu matakin farko ya ɗauka, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Yana ganin wannan abu a hannun matarsa, ya kosa hannu ya tsinke shi. Waya ƙulu, bayan ya tsinke sai ya biye da wa'azi, yake cewa laqad asbaha alu Abdullahi fi ghinan an shirki. Ai 'ya'yan gidan Abdullahi sun girmi shirka in Allah ya yarda, sun wuce magana shirka. Shirka a gidan Abdullahi dan Masa'udu ba za ta yiwu ba, in dai iyali na ne to ba dai shirka ba. To kaji ashe kenan har gidan sahabbai ana ganin kuskure a gyara, ko ba haka ba? Gidan sahabbai yawa, karkace gidan wani malami, ƙarshe shi kaɗai ne malamin, matar shi ba malama ba ce, ko ba haka ba? Yawa, ka san galiban matan malamai a hannunsu suke koyan haruffa. Wallahi malam, matan malamai ba a hannun suke koyan haruffa. Idan yarinya te karatu te karatu sai a ƙi aura wa malam, sai a aura mai kuɗi. Idan malam ya tashi sai dai je wani ƙauyen da zai samu sauƙi ya auro da bata karatu ba. Da wuya a aura wa malami yarinya da te karatu sosai, za a ga bai cancanta ba. Da haka za ga wani ya zo yana koya matar shi haruffa, gashi malami babba, kuma haka la ba sa bihi. Da ka tashi ka tafi can ka auro buzuwa ka zo koya mata addini, tana can cikin daji, an gane ai. Yawwa, ko ka je ka auro fulanin daji waɗanda ba su karatun addini ba, ka zo koya mata addini. Idan kai haka ka yi jihadi. Ai ana ganewa. Allah ya taimake mu. Abdullahi dan Masa'udu bayan ya tsinke wannan wato guru, ya ci gaba da wa'azi yana cewa gidan nan dai to magana shirka dai a gidan nan babu. Haka aka samu riwaya daga Waki'u, shi kuma daga Huzaifa, annahu dakhala ala maridin ya'uduhu. Wata rana Huzaifatul Yamani ya je wajen wani mara lafiya, yana gaishe shi da rashin lafiya. Fala masa adudahu, yana shafar damtsansa, yana shafa damtsansa, aiko sai ya ji ba daidai ba. Fa'iza fihi khaytun, sai ya ji wani guru yana taɓa wani guru. Subhanallahi, ana shirin tafiya lahira ba kan musulunci ba. Ana ganewa?
Ana shirin tafiya lahira, amma ba kan musulunci ake ba. Yana shafawa ya ji gurin nan, faƙala ya ce ma haza, wannan kuma menene? Ƙala ya ce shay'un ruqiya li fihi, wani abu ne da aka mun addu'a a ciki aka rataya mani. Ka san yanzu sai mutum ta gardama, malam fa menene laifi dan na dan kulla ayatul kursi na rataya a wuya? Malam, da ana kulle kulle da manzon Allah zai fara kullawa. An gane ai, da ana kulla wani abu a rataya ko ayatul kursi ko kula uzai, da ana kulle su a rataya annabi zai fara yin haka. Annabi ba haka yake yi ba. Ya jama'a, wasu lokaci ana fakewa da irin wannan ƙananan abubuwa ana shigo da manya. Ana ganewa ko? Yawwa, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa mai fa huwa raddun. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Akwai abin da ba za a karɓa ba, ko ya kai ba za a karɓa ba. Don haka yana shafa jikin wannan mara lafiya, abin da ya ji a jikinsa sai ya ji cewa guru ne ke jikinsa. To daga nan faqadahu, tunda dai ya ji cewa guru ne da aka yi maganganu aka kulle aka bashi ya rataya, sai ya sa hannu ya tsinke shi. Idan yanzu ne za a ce baka iya wa'azi ba, baka yi hikima ba. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Allahu akbar. Haka za a faɗi ko? Asan idan mutum yana so ya kau da hankalinmu daga addini sai ya kawo wannan aya ba wurinta ba. Tambaya shine, sahabbai ba su san ayan nan ba sai kai? Wancan da ya gani a wajen matar shi ya tsinke, za ka ce bai yi hikima ba? Wannan da ya gani a nan ya tsinke, za ka ce bai yi hikima ba? Ya yi hikima mana, kuma ya kyauta mana, an yi daidai mana. Idan ba a tsinke ba sai mutum ya ci gaba a abin da bai dace ba. Allah ya gyara zukatanmu. Da ya sa hannu yana jin wannan guru kawai sai ya tsinke shi. Wa ƙala ya ce, law mitta wa huwa alaika ma sallaitu alaika. Wallahi da ka mutu da wannan guru jikinka bani maka sallah. Sahabin manzon Allah Huzaifa, sahibu sirrin nabi, ma'aboci ko ka ce gidan aje sirrin manzon Allah. Malam, duk wanda annabi ya amince masa ya gaya masa sirrin da bai gaya wa matansa ba, to in kajuwa ne ba haka nan ba ne fa. Mutum ne malam, akwatin aje sirrin manzon Allah kenan. Huzaifa dan Yamani, duk abin da annabi ya gaya masa wani baya ji. Idan annabi yana so ya sirri sai ya kira Huzaifa a koma gefe. To kaji, tare da cewa fa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthmanu da sauran al'asharatul mubashiruna bil janna, amma idan an koma ɓangaren sirri magana ake na Huzaifatul Yamani, sahibin sirrin manzon Allah. To kaji, duk wani lungu da sako na addinin nan ya sani. Da ya ga za a mutu ba kan musulunci ba sai ya kawo taimako, ya sa hannu ya tsinke wannan me, ya tsinke wannan kambi, wannan abin da aka saka ya tsinke shi, ya yada, ya ce wallahi da ka mutu yana jikinka ban maka sallah. Idan mutum ya ce ba zai maka sallah ba, me ya ɗauke ka? Mushiriki. Ana ganewa ai, ka mutu mushiriki. To kaji, nan kuma ba a ba da uzuri ba. Eh to ai ka san bai sani ba ne. Ya aka ya san kuɗi? Duk wanda bai san addini ba ka tambaye shi aka yi san kuɗi. Eh, ya aka yi san kuɗi? Kowa ya taso gidansu ya tadda kuɗi, ya tadda addini, amma da ya girma sai ya bi kuɗi ya bar addini. Ko ba haka ba? Duk wanda ya tashi a gidansu ya san kuɗi, ya san addini. Da ya so ya bi addini da ya bi. Sai mutum ya ce ai wane ne, Allah ne bai kaddara ba. A'a, baka dai ga dama ba. Da yake kuɗi kake so ka samu, su ka san inda kake bin su. Ko muku misali ne yadda ake neman kuɗi. Daga nan za ka je ka tsinci mutumin mu, za ka tsince shi ana ci ana tona ana kwakular zinari da shi.
Wani sai ya rami daga nan har bakin titi, yana cikin rami, duk kuɗi yake kwakula. Yanzu da za a ce ga wani malami yana koyar da addini, amma yana cikin wani rami, zurfin ramin ya kai daga nan zuwa bakin titi, za a je? Amma idan mutum ya kama kwakular zinari yana bin wannan loto ake jago, daga nan sai ya kai bakin titi. Rami ne, shi yasa wani ma in ya rufe da shi, i ƙasa, i dama, i hagu, duk me yake bi? Duniya. Kuɗi, da gaske muke neman kuɗi, kuma gaskiya ne. In baka da kuɗi sai a rena ka. Kware kuwa, in baka da kuɗi ba to kaji. Shi yasa ga ba a ba malamai islamiyya aure. Kware kuwa, ana ba su ne? Eh, malaman islamiyya sai a ce an mata miji, ƙarya fa ake yi. Ko a ce sai ta gama makaranta, ustazu yana can yana jira ta gama makaranta, da an samu alhajin birni sai ya ji an sa rana. In ya zo a ce dama ai ba alkawari aka yi maka ba. To kaji, ai na Malam Albani, Allah ji kansa, Allah ji kan Malam Albani, ya ce ka je ka nemi kuɗi. An bayan da ai ka samu kuɗi ustazu, ga aya, ga hadisi, ga naira, sai a fahimce ka. Kana da aya, kana da hadisi, kana da naira, sai a fahimce ka da kyau. To kaji, amma baka da ko sisi malam, duk musaffaka za a je ka gefe. A ƙwarai kuwa, duk yadda ka kai shi kai, ka san ita yunwa, mutane ba sa son yunwa, kuma ba su son tsoma 'ya'yansu a yunwa. Allah ya gyara zukatanmu. Ku riƙa ba malaman islamiyya aure, mutanen kirki ne, kuɗin ma za su samu nan gaba. Eh, a ci gaba da ba su aure, nan gaba za su samu kuɗi insha Allah ta'ala. To wannan dai magana tashi da yake cewa da ka mutu yana tare da kai ba zan maka sallah ba, da lalacewa wannan shirka ne ko? Yawa, wato ba a tsoron faɗawa mutum gaskiya akan abin da ya shafi tauhidi saboda wai kada ransa ya ɓaci. Ana ganewa? Wasu na yin haka wai kada ransa ya ɓaci. Idan an faɗa masa ransa zai ɓaci. Ba a tsoron faɗa wa mutum gaskiya akan me? Akan tauhidi. Eh, kaga mutum abokinka da layu, amma kana tsoron faɗa mai ga laya, abokantaka ku ba ta yi rana ba. Kayamar wane, eh, wannan abun Allah baya so. Ce a ai ma da Allah na dogara, kawai wannan tsari ne. Kaga baka dogara ga Allah ba kenan. Ko ran da aka yi rashin sa'a ka je wani wuri ba su fa, ya za a yi ran nan? Idan tafiya ta kama ka, daga nan za ka tafi can Borno, kasan can wuraren ƙarshen duniya suke cewa. Idan tafiya ya kama ka za ka yi can wurin, kaga nesa ne ko? Za ka je Borno, sai da kai nisa sai ka tuno baka kwaso layunka ba. Yanzu ya za a yi? Gaba za ka yi ko baya? Kuma su ke kare ka. Yanzu ya za a yi? Eh? Kuma tafiyar da kai da ka manta baka ɗauka ba, daga nan zuwa nan wa ya kare ka? Eh? Allah ko? A to zubar da laya shikenan kawai ka zauna da shi ko da yaushe, tunda ka gane Allah ne.
Akwai wani a garinmu ne.
To.
A mota ya suka yi accident. To yana OPD. Yake ya lallalaba ya ji bai ji layun su ba, ya ce haba.
A haka suke yi. Duk wanda ya ce maka, wato hujjar da suke kawowa jama'a, hujja ce gairu makabula. Sai mutum ya ce maka ai ba da ita ya dogara ba. In dai baka dogara da ita ba to rabu da ita. Ko ba haka ba? Yanzu ka yadda cewa Allah zai baka arziki, za ka yi kuɗi, amma kana da sana'a. Haka ne? Da ita kake me? Kana ga ita ce hanyar da za ka kai ga me? Ga arziki. To haka suka ɗauki layan na ita ce hanya ta me? Ta kariya. To an samu matsala. Shi Allah ba a neman kariya a wurinsa ta hanyar wani abu. A'a, shi kai tsaye ake tunkararsa. Allah baya so ka sako masa wani cewa wannan ne za ka biyo kafin ya maka wani abu. A'a, Allah naka ne, Nasa ne. Ana ganewa? Ka dogara gare shi. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. Haka an samu riwayan Muslim daga Abil Hiyaj yake cewa qala li Aliyun, wata rana Aliyu dan Abi Talib yake ce mani, ala ab'athuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullah, shin bana aika ka ba irin aiken da manzon Allah ya taɓa yi mani? Ana ganewa? Annabi ya taɓa min irin wannan aiken. Ya ce Allah ta da'a suratan illa tamastaha, kada ka kyala wani gunki, wani hoto da aka yi na alamun wani abu, alamun akuya akuya ko alamun saniya ko alamun wannan da wannan, in ka je sai ka share shi. Wala kabaran mushrifan, haka nan duk wani kabarin da aka ga yayi tudu a sauke shi. Ana ganewa? Kabarin da aka ga yayi tudu illa sawaitahu, face ka daidaita shi. Mun fahimci karatu biyu a nan. Hotuna matsala ne, daga hoto ake wucewa gunki. Duk wani gunki, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci Makka da yaƙi ba sallah ya fara yi ba, rusa gunki fara yi. Don me? Malaman usulu suka ce dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Idan ga barna ga gyara, aikinka shine ka fara kauda barna kafin ka kawo gyara. Idan ka kawo gyara ga barna tsaye, gyaran ba ta samu, bai samun wurin zama. An gane wannan? Don haka a fara rusa barna sannan a kawo mai gyara. Shi yasa ka ji magabatanmu suka ce izalatul bid'a, sannan me wa iqamati sunna. In dai ga bid'a tsaye, to sunna ba ta samun mai wuri. To kaji ya jama'a, wasu ababe sai mun kula da shi. Yanzu dai lil asafi shadid, kabarrukanmu ko ka ce makabarta, akwai wanda na san an ba shi dama ya yi rumfa a kabarin baban shi, ya yi gini, ya sa tayil a makabarta fa, ya kawo irin yan rumfan nan ta roba ya sa. Wannan bai sa ya samu sanyi, ciki akwai zafi malam. Abu ɗaya ne, kuɗin da ka kashe je ka zuba mara a masallaci, je ka gina ɗan bohol a riƙa shan ruwa yana samun lada ka gani, sai ya fi samun sanyi. Bar shi da ubangijinsa. Duk dubara da za ka leƙo za ka ga ya rube ma, ka leƙa ka gani mana, buɗe ka gani, ya rube ya zama ƙasusuwa, ya yi wari, ya yi tsutsa. Ana ganewa ai, ka zo kana yin wata inuwa. Amma wannan kaga duk laifin jagoranci ne. In dai makabartan mu ce baka isa ba, wallahi baka isa ba. Iya abin da za mu baka dama kwara ɗaya ne tak, ka saka wata alama da za ka gane kabarin don in kana buƙatar yi wa mahaifinka ko mahaifiyarka addu'a. Amma in ba wannan ba, ba za mu yadda ba. Jama'a muna fahimta? Idan aka ba kowa dama, to za a ga makabarta ba kan gado, saboda kowa abin da ya ga dama yake yi. Wai a ce mutum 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 yana nema ya mai da makabartar mu irin ta arna. Kasa an ce wani arne nan kuna sa tayal a makabarta, ce kuma musulmi kuna yi. Eh, to ƙarya yi, shi ma ya kawo hujja. Inda ba ma yi fa, kaga ka zama ɗan kuka mai jama uwa ce mai, inda ba kai ba za a faɗi. Su da kan sun san makabartar mu ta fita su tsari. Kabari wuri ɗan kudu, wani na kallon arewa, ko abu ba kan gado, abun ne a can, abun ne a can. Mu fa muna bin tsari da abin nan. To amma duk da haka wani sai ya zo yana so ya gwada cewa baban shi ya fi na kowa, ko ɗansa ya fi na kowa, ko matarsa ta fi ta kowa. Allah ya gyara zukatanmu. Fal wajibu alal qa'imina bid da'wati ila Allah azza wa jalla, abin da ya zama wajibi akan masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah, wallazina yarjuna izzal Islami wal muslimin, waɗanda suke neman musulmi su yi ƙarfi, musulunci ya yi ƙarfi, al-ihtimamu bi tarbiyatin nasi alal aqaidi sahiha, alal aqidati sahiha, su damu da karantar da mutane aƙida ingantatta, su damu da tarbiyyantar da mutane akan aƙida. Ana ganewa? Kaga duk wanda ya ce yana yin irin da'awar interfaith, da wuya ya iya karantar da aƙida, saboda yana gudun abin da zai faɗa ya koma ma waɗancan.
Irin su lam yakun allazina kafaru, irin su qul ya ayyuhal kafiruna fa in qataluukum faqatuluhum faman i'tada alaykum fa'tadu, duk bai iya karanta su. Irin su qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi sudur, duk irin waɗannan ayoyin da Allah yake faɗan arna da yanayin su, wallahi bai iya faɗi, sai dai ya faɗa abin da me za a zauna lafiya. Shi yasa idan malami ya sauka daga layi, sai ita rara gefe, yana rara gefe, yana nemo littafan da za a zauna lafiya. Ana ganewa? Akwai littafan da in ana karanta su za a zauna lafiya. To yanzu na lura ba mu fahimci addini ba, mu zo mu gyara aurenmu. An fahimta? Yawwa. Don haka za mu sa littafin koyon ibada, mu zo mu koyi tsarki. Eh, shikenan rigima ta wuce. Ina ake rigima a tsarki? Kowa zai zo ya zauna. An gane ai? Amma a ce maka na waƙidul islam al-ashara, subhanallahi, abu 10 da ke warware musulunci. Ce kai, wannan karatu akwai zafi, karatun yana da zafi, ana zafi, wai karatun ana zafi a ciki, don haka yau ba zan samu zuwa ba. Don haka ya jama'a, in dai da'awa ake yi, kiran ku ƙungiyar ku ta mai da hankali akan koyar da mutane aƙida ingantatta. Allah ka ji kan Shaggumi, Allah ya gafarta wa Shaggumi, ya ce al'aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Sunan littafin kadai yana ruɗa 'yan bid'a. Al'aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. To kaji, ka sa shi a masallacin ahlus sunna a ce yayi zafi, ba yanzu ba sai nan gaba. Wallahi jama'a, tsakaninmu da Shaggumi malam ina ga bai kai kilomita 3 ba cikakka, in dai miƙewa za a yi banda kwane-kwane. Muna kusa da gidan malam sosai. Kaga muna cikin area da aka yi tiriri na me, na ainihin abin nan sunna ko, tunda mu ne a bakin ruwan sosai. Amma na saka littafin al'aqidatu sahiha, wannan yana ma magana zai ya fi shekara 20. Liman ne ya ce in cire, wallahi. Ce wato Mala Ibrahimu, wato ka san mutane a hankali ake bin su, wannan littafin lokacin shi bai ba zai karantu ba, ina ba zai karantu ba, sai dai a cire a nemo littafi da za a koya mutane ibadar Allah. A ƙwarai kuwa, ai su ta ibada ba imani, ko ba haka ba? Su yi ta ibada ba imani. Hadha huwa al'aqidatu sahiha na Shaggumi aka ce a cire. Rashin karanta wa mutane karatu to fa bai sawa su iya. Duk da ka gama rara gefe ka dawo, faɗan da za ku yi da ka gama rara gefe yanzu sai kun yi shi, gara kawai a yi shi yau faɗan, ko ba ka ba? Ka faɗa musu abin da za ka faɗi, a zage ka, mai jifa ya jefe ka, idan suka gane su ne naka. Mutum nawa ne ya faɗa da Shaggumi kuma ya dawo na Shaggumi? Ya yi faɗa da Shaggumi kuma ya dawo almajirin Shaggumi. Mutum nawa ne? A cire wannan littafi, ya yi zafi da ba zai karantu ba sai nan gaba. Allah sarki, kai jama'a, to shi kenan, a kawo wanda ake so akwai mutane ibada. Iyaka ka ce a ɗauko me? A ɗauko akhdari, shi ma iya babin ibada, don in za a karanto farkon akhdari nan ma akwai matsala, ko ba haka ba? Nan ma matsala ce. Eh, sai dai a tsallake. Eh, shikenan. Ai inda ana so yanzu in ka lura unguwan nan muna zama ne da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, bai kamata ana karatu ana cewa arna ba. To me za a ce? Eh? A to ni dai ban san abin da za a ce ba. Eh? Waɗanda wato shi munafunci bai da wani amfani, wai waɗanda ba mu ba, haba malam.
Wani ya ce min wai a riƙa ce musu Kirista. Na ce wannan sunan Kirista mai asalinsa? Shi na tambaya. Wai shi ma bai sani ba. Na ce to je ka tambayo su. Eh, mu musulmi, huwa sammakumul muslimina. Wa ya sanya mana suna musulmai? Allah. To su ma su kawo maka inda aka kira su Kirista. Za a samu? Kenan arna ne. In su ba su san sunansu ba, mu mun san sunansu. Qul ya ayyuhal, me sunansu? Me kafiri? Haba jama'a, wato a tsaya ana kwane-kwane duk bai yi ba. Eh, arne arne ne kawai. Ana ganewa? Yawa, idan muka yi haka to muna sa ran ainihin kowa idan ya zanna lahiya. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So don haka abin da ya dace masu da'awa su mai da hankali akan aƙida ingantatta, wattanbihu da'imu lahum ala ma yaqa'una fihi min umuri shirki. Ko ina ne na dan kauce gani? Yawa, al-ilmiyati wal amaliyya. Ai ta musu faɗakarwa ba dare ba rana abin da ake yawan faɗawa ciki na me, wato na shirka ta karatu da kuma shirka ta aiki. Shirka na aiki, kaga mutum yana yin abu, wannan abun shirka ne, ko ya yi wani kalma wanda shirka ne. Ba na so in kawo misali don yaɗa bannaci, saboda za ka ta gani a cikin karatunmu na abin nan, maganganunmu na Hausawa. Eh, kaga an zagi Allah a karin magana fa na Bahaushe, yi kwaba. Eh, annabinka baƙonka, me baƙonka annabinka. Wannan menene? Da da gangan mutum ya wannan kafirci ne, saboda ba wani annabi bayan annabi Muhammad. Ba a cewa baƙonka annabinka, ba a faɗi, ba a cewa haka. Suna nan da yawa, ban so in kawo su ne kada wani koya, musamman mata. Aha, zauna ki ci abinci, ai an ce baƙonka annabinka. Allahu akbar. Eh, to mu je. Don haka masu da'awa kuma da hankali faɗakar da jama'a akan shirka wanda suke afkawa ciki ta aiki da ta ilimi. Li'anna hadha huwa hadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine koyarwar manzan Allah. Yana nan tare da sahabbansa, bai gushe ba yana koyar da su, yana nuna musu. Yana tare da Abdullahi dan Abbas, ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajiduhu tijahaka, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Ruwan tauhidi yake zuba mai, ba fira ake ba. Ana ganewa? Yawa, ina wannan yarinya baiwa, wata rana tana waƙe akan manzon Allah, tana taya ban annabi, sai ta ce wa fina nabiyun ya'lamu ma fil ghadi ko ma fi ghadi. A cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Annabi bai ƙyale ta ba, ya ce dakata da ihadhihi, wannan jumla cire ta a cikin yabanki, wa quli billazi kunti taqulina. Abin da kike faɗi dai ci gaba da faɗin wancan haka ne, amma wannan cewa na san abin da zai faru gobe cire. Eh, wato ita aƙida ba a ba da bashi, ba a cewa sai gobe, don ba mai tabbacin za a kai gobe. Sa ran cewa za a kai gobe dole dole, ko kuma mutum ya jazamu, shi ma matsala ne a cikin aƙida. Ana ganewa? Don haka kawai a gyara wa mutum kuskure nan take gyara a wuce wurin. To Allah ya gyara zukatanmu. So don haka nan haka aka ci gaba, domin shine karantarwar manzon Allah. Wa ma rabba alaihi sahabatul kiram, akan shi annabi ya tarbiyantar da sahabbai wato gaba ɗayan su. Wa kullu jama'atin min jama'ati da'watil islamiyya. Jama'a ku ji maganan nan, ka san sai ai karatu ne ce da ƙungiyar izala ake. Kai dama baka san da izala muke ba, kai tuntuni ai mu da izala muke. Duk abin to ya za a yi mu bar namu mu je muna mauni karatu kanmu muke mawa, ba wani muke mawa ba. In wani ya ji ya amfana alhamdulillahi, amma mu kanmu muke mawa, kuma da yan izala muke.
Ana ganewa? Wannan karatun da 'yan izala muke, da an yi maganar ƙungiya sai mu ce ƙungiyar izala ake magana. To kai a ganin ka ya za mu tsallake ƙungiyar izala mu je kan wata, ko mu je gyaran wata? Ina ruwan mu ma da su tukun, sai mun gyara kanmu. Kullum muna zaune gaban malam cewa yake karatun nan da ku nake. In yana magana zai wani lokaci ma sai ya ce 'yan masallaci, bi ma'ana waɗanda suka zauna suka yadda da tafiyar. Idan wani ya ji a waje ya amfana ba laifi, amma da wa ake magana? Wanda ake magana da shi. Aiko za ka je ka ga wanda ake magana da shi din ya gyaru. Amma kullum an tashi laifi, 'yan ɗariƙa, 'yan kaza ne. Idan muka koma kansu sai mu ɗauka mu tsarkakakku ne, sai mu ɓace, mu ɓatar. Yawwa, idan kai ɗan izala ne ka saurare da kyau, da kai nake. To mu je. Kowace ƙungiya, wa kullu jama'atin, kowace ƙungiya, kowace jama'a, ba an ce jama'atu ba, to mu ne ayi. To kowace jama'a min jama'ati da'watul islamiyya, kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi, izala ce, ansaru sunna ne, kaza ne, duk inda ƙungiya ce ta da'awa, la tahtammu bi umuril aqida, in dai bata mai da hankali kan aqida ba, wala turabbi abna'aha ala aqidati salafi, kuma ba ta tarbiyyantar da 'ya'yanta akan aqidan magabata, fahiya jama'atun ala ghairi hadiyil mursalina. Ƙungiya ce da ba ta kan karantarwar manzanni gaba ɗaya. Idan aka samu ita izala tana karantar da mabiyanta aqidan magabata, kenan ta fita daga nan, ta tsira kenan ko? Idan aka samu ansaru sunna, ita ma ta fita, ta kuɓuta. Idan aka samu 'yan ɗariƙu sufaye sun afka, kaga su suka afka. Yanzu wannan ma'auni ne aka kawo, sai mu zauna mu ga 'yan izala ne ko 'yan ɗariƙa ne, ansaru sunna ne, 'yan tajdidu ne, 'yan wane ne, duka mu tattaro su. Wane ne baya koyar da 'ya'yansa aƙida? To yanzu da shi ake magana, baya kan karantarwar manzanni. Idan izala ce ba ta karantar da aƙidar salaf, to ba ta kan karantarwar manzanni, in haka take. Idan ansaru sunna ce ba ta yi, ba ta kan karantarwar manzanni. Karatun nan yana kan kowa ne. Jama'a kun fahimce ni da kyau? Yanzu me ake nufi wanda baya yi? Idan kana yi me na damuwa? Ai ba da kai ake ba. Idan kana yi ba damuwa, amma in ba ka yi akwai damuwa. Jama'a mun fahimta? Yanzu kai malamin islamiyya, malamin mata a islamiyya, shugaban makarantar islamiyya, shugaban ƙungiyar da'awa ta maza, shugaban ƙungiyar da'awa ta mata, me ya kamata ku sa a gaba? Aqidatu salaf, karantar da tauhidi. Duk ƙungiyar da bata mai da tauhidi shine gaba ba, wannan ƙungiyar ta saba wa karantarwar manzanni. Kun fahimci magana? Kenan akwai inda za a je ba za mu iya cewa mu bayan izala ba ne. Kuna gane magana? Dan mu samu, tun da kila an riga an soki izala wurin, a ce ku wane ne, mu ce a mu musulmai ne kawai, kuma yan izala ne. Sai an yi nisa can sai a ga ashe yan izala ne, to kuma an riga an yadda da mu har mun yi nisa da aiki. An fahimci wannan ai? Ya danganta da inda za ka yi da'awan. Wallahi wani wurin kana zuwa kafin ka sauke kayanka an kore ka, inda dan izala ne kai. Tun ma baka sauke kayan aiki ba an kore ka, saboda kafin ka zo an riga me an soke ka. Kar ka ce dole dole sai ka yi da sunan. A'a, ba dai suna ba ne, na aje sunan. Menene aikin izala? Alkitabu wa sunna. Duk wanda ke karantar da alkitabu wa sunna, izala ba ta kin shi, izala ba ta koran shi. Ko izala ta taba koran mai karantar da kitabu wa sunna? Ba ta yi. Malam, sharrin da aka kulla wa izala sai dai Allah. Sharri ba malam, in ka je ga an kulla wa izala sharri a wani wuri, to sai dai ka ja bakinka ka shiru kawai. Ke in dai yan izala ne, in dai yan izala ne, kaza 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 kaza, in dai yan izala ne. Wannan bai sa a daina. Jama'a mun fahimci wannan? Bai sa a daina. Wani ma idan ya ga kai wani abu sai sai amma dai kai ba dan izala ba ne ko? Wato yan izala ne ba mutanen kirki ba, saboda haka aka gaya mashi. Eh, yanzu idan halinka ya zama na ƙwarai, karatunka ya zama na ƙwarai, sai an yi nisa sai ya gane kai dan izala ne.
Shi da kanshi zai ce kai, abin da aka faɗi akan izala shi ƙarya ne. Ba a yi wa sahabbai haka ba, kai ba a yi wa Annabi Muhammad haka ba. Lokacin da At-Tufailu ya zo, aka ce an samu wani mutum a garin nan, wani matashi, yana raba ɗa da uba, yana raba mata da miji, yana yin kaza, yana yin kaza, kar ka saurare shi, kar ka ji komi daga kaza kaza. Tufailu ya ce hatta ajma'atu amri ala Allah asma minhu shay'an. Na riga na yanke kawai, ko kalma ɗaya ba zan saurare shi ba, an gama ziga ni. Ya ce wata rana da na zo Ka'aba zan yi sallah, sai na same shi kada sabakani, ya riga ni zuwa. Arne fa yake faɗin haka, yana arne. Ya ce yusalli salatan ghaira salatina. Ya ce ina zuwa, abin da ya fara ɗaukar hankali na, wanda aka ziga ni a kansa ɗin nan, sai na ga yana sallah cikin natsuwa, ba irin sallan mu ba ta baragada. Karatun farko kenan ko? Yusalli salatan ghaira salatina, farko tukun. Wa aballahu illa an yusmi'ani shay'an mimma yaqul. Nan kuma Allah ya ƙi, sai da ya jefa man wani abu cikin abin da yake faɗi. Fasami'tu kalaman hasanan, sai na ji magana kyakkyawa. Daga nan ne Tufailu ya ce sai na faɗi a zuciyata na ce ko wailaka ya Tufail, kai mutum ne mai wayo, labib, sha'ir, masani ne kai. Wannan mutum ya kamata ka same shi ka ji daga gurinsa, in daidai yake faɗi ka karɓa, in ba daidai ba ne ka bar masa. Ya samu Annabi a gida ya ce a'arid alayya amraka, ba ni labarin abin da kake kira a kai. Annabi bai yi dogon karatu ba, sai karanta mai surar da ke magana kan tauhidi da aƙida. Sai ya ji an ce qul huwallahu ahad. Shi bai ce shine Allah ba, a'a, shi ma ba Allah ba ne. Eh, huwallahu, shi Allah shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Allahu samad, Allah wanda shi kadai ake nufi da bukatu. Lam yalid wa lam yulad, Allah da bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wanda yake daidai da Allah. Ya ce kai, duk iya larabcinmu na gadon gado wannan ba kirkiro waye ba. Yaya wai dan an soki izala a wuri shi zai hana ka da'awa? Ce kai ba dan izala ba ne, a ci gaba da karatu. Can an yi nisa sai a gana shi ka surgumin dan izala ne kai, bayan ka riga ka kama wurin. Amma in ka ce dole kai sai ka gwada kai dan izala ne, ƙarshe ba a baka dama kai karatun ba, bare a gane me ake yi. To kaji, ko zuwa na gida ba daɗewa akwai ƙauyen da mutane da dama suka shigo cikin izala, kuma Allah ya taimake su suka samu masallacin juma'a, aka hana su buɗe masallacin, aka yi kai ruwa rana, sai da muka hada da wasu mutane, yanzu masallacin na ana sallar juma'a, masallacin izala na farko a wannan area, ana na ana sallar juma'a. Daga baya ne suka samu 'yan agaji ɗaiɗaiku, sai dai 'yan agaji su zo daga wani ƙauye nesa, in an sallar juma'a su tafi. Yanzu su ma sun samu 'ya'yan sun shiga agaji, su ma wasu sun sa uniform, an ci gaba da yi. Izala ba, eh, ikon Allah kenan. Me ake cewa rana ko menene? Yawwa, leƙa gidan me hantsi ko hantsi, leƙa gidan kowa. To haka izalar take yanzu dai ta riga ta shiga kenan. To wata rana za ka ji ana cewa to yanzu a kira 'yan izalar nan a ga ya kamata a yi. Dole sun kai ƙarfin da dole a daidaita da su a hankali. Amma ka zo da zafin kai ka rusa kowa da kowa, kuma me aka yi? An yi magana ka ce ana zagin izala. Ya za a yi ɗan izala zagi izala in dai ban da rashin adalci? Eh, ka taba jin ɗana zagin ubansa? Sai dai ɗan iska. To shi ko ɗan iska ina amfaninsa? Duk wata ƙungiyar da bata damu da aƙida ba, kai wannan ƙungiya tana tafiya ne ba kan karantarwar manzanni ba. Mahama rafa'at min shi'aratin, duk taken da ke gare ta, ko menene taken ƙungiyan, ka san wata ƙungiya in ka ji takenta sai ka ɗauka ma ta daɗe da zuwa aljanna saboda iya take. Eh, an ba ta suna babba, amma da ka shiga cikinta sai ka gane kawai kwali ne kawai. To kaji, eh, to sai aka ce me? Ko da suna cewa Allahu rabbuna, Allah ne ubangijinmu, wal qur'anu dasturuna, alqur'ani shine constitution ɗinmu, ko da suna faɗin haka, to dai malam in ba tauhidi suke karantarwa ba, Kawai ka zubar da su gefe ɗaya. Illa annal waqi'a anna ko afradal jama'a, wato sai dai abin da yake zahiri ake ganin sa, ƴaƴan ƙungiyoyi la yadrusuna al-aqidata sahiha, mafi yawan ƴaƴan ƙungiyoyi ba a mai da hankali kan karatun aƙida. Kun gane magana kuwa? Yanzu an kira suna wata ƙungiya, kawai in ka ji to kila abinda Bahaushe yake cewa mai kaza a aljihu baya jimirin asko, yau sai ka ji kamar da kai ake, ba da kai ake ba. Duk wata ƙungiya ka ji magana, abin da yake zahiri mafi yawan 'ya'yan ƙungiyoyi ba sa koyar da mabiyansu aƙida ingantatta. Bal wa minhum man yaqulu, to ga inda zaka ga da wa ake magana, da waɗancan ake. Allah ya sa ka gane. Zaka ji mutum na cewa aqidatu salafi aslamu, in dai lafiyayya aqida ake nema a nemo aqidan magabata, wa aqidatul khalaf, aqidan mutanen yanzu, malaman yanzu, a'lamu wa ahkamu, ita kuma sai dai tafi ilimi kuma tafi tsari. Wannan fa sharri ne. Yanzu wai mu nan muna da wata aqida da tafi ilimi tafi tsari fiye da aqida irin ta magabata. Wannan zai yiwu? To kaji su ke faɗin haka? Waɗancan mutanen. A ce maka ga wasu mutane suna da ilmul batil. Malam, inda za a yi ilmul batil to sahabbai za su yi shi, da tabi'ai za su yi shi, da tabi'u tabi'ina za su yi shi. Amma me yasa ba a same shi ba? Me ya hana? Ba shi. Allah ya gyara zukatanmu. Bal wa minhum man yaqul, wannan mun karanta. Wa hadha alqawlu atilun batilun, magana ce mara nauyi, kawai magana ce ta ƙarya. Walau qala hu alimun min ulama, ko da malami ne ya faɗi, da malami zai zo ce eh, aqidar salaf ita ce mafi kuɓuta, mafi daidai, amma aqidar waɗanda suka biyo bayan su ita ce a'lamu wa ahkamu, sai mu ce na'am, amma ba haka ba ne. Na'am, amma ba haka ba ne. An fahimta ai, mun ji ba mu yadda ba, sai a bar magana a haka. Wa kullu kalamin khalafa alkitaba was sunna, duk wata magana da ta saba ma alqur'ani da sunna, yudrabu bihi ardal ha'id, ana jifa da maganan nan can bayan katanga, yudrabu bihi ardal ha'id. Jama'a mun gane wannan? Duk wata magana da ta saba wa alqur'ani da sunna ana yin wurgi da magana, ko da magana wani babban malami ne, in dai ta saba wa sunna za a aje ta a ɗauki sunna. Fa aqidatu salafi aslamu wa ahkamu wa alamu, haka ne? Irin wannan magana kenan. Wato aqidar salaf, su sahabban manzan Allah kenan, aqidar su ita ce aslamu, ita ce ahkamu, ita ce a'lamu. Wannan ita ce aqidar da muke kai. Bi ma'ana ba wasu mutane da suka zo daga baya da suka fi sahabbai sanin aqida, babu wasu mutane da suka zo wanda suka fi su tsari ko sanin ainihin menene aqida. Balil wajibu ala kulli afradil umma, abin da yake wajibi a 'ya'yan ko a 'ya'yan wannan al'umma ɗaiɗaikun su, an yi a taqidu ma ataqada as-salafi, su rungumi ko su kuduri abin da sahabbai suka kudura. Ya zama aqidan mu ita ce aqidar sahabbai. Idan sahabbai suka ce Allah na sama, mu ma mu tsaya kyam, Allah yana ina? Yana sama. Allah yana da hannu, mu tsaya kyam, Allah yana da hannu. Jama'a muna gane wannan? Abinda magabata suka faɗa suka tsaya a kai, mu ma mu faɗe shi mu tsaya a kansa. To kaji sahabbai da kake gani, wanda ya bi su ya ƙetare, wanda ya saba musu ya durƙushe. Allah ta'ala yake cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan suka yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, sun kimtsu, sun shirya. Su ake magana? Sahabbai. Lokacin da ayan nan ta sauka, kai ka san bana nan baka nan. Suwa suke nan? Sahabbai. Sai Allah yake magana da sahabban, yace annabi ya gaya wa sahabbai, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan waɗancan mutanen suka yadda da irin abin da kuka yadda da shi, sun kimtsu, sun shirya. Mun gane magana? Kenan har duniya ta nade, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
Kun fahimci magana? Har duniya ta tashi, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Duk wanda ya zo da ya gunto biɗa sai ka ce a'a, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ka ji karatun yadda yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk yadda za a juya, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidina, ku riƙe sunnata da sunnar kalifofi na shiryayyu almahdiyina masu shiryawa, addu alaiha bin nawajidhi, ku sa haƙora ku cije ku riƙe gyam, a juya a juya, kuna nan akan sunna, no going back, ba ja baya. To kaji, kuma ita sunna ba a yin ta dan a burge wani ko dan a bashi haushi, an wuce shi. Ahalin sunna na gaske ya wuce ya tsaya yana aiki dan ya baka haushi kai, wallahi kai baka ishe shi ba, dan ba kai yake bauta ba, Allah yake bauta. Wanda ke da wannan aƙida sai yan Shi'a suke abu dan a ja haushi, sai su zo suna yawo a titi suna ihu suna shirme wai su ba da haushi. Wa sunnatu ma tarakna alaihi rasulullah, abin da yake sunna shine abin da annabi ya ba mu akai min aqwalin wa af'alin wa aqaid, na maganganu da ayyuka da aqida. Duk wata aqida da ba ita annabi yake akai ba, abu ne wanda yake mai dadde, ba a karɓa ba. Duk wata magana ko aiki in dai annabi bai yi ba, ba a karɓa ba. Wa waqi'ul umma yushiru ila anna al-jil al-awwal, kai yanayi ma yana gwaji cewa tsara na farko, jil generation, tsara na farko can da ya wuce, kana naqiyan khaliyan min al-bida'i, kai sun kasance masu tsafta, lokacin su ba biɗa, ba biɗa. Shi yasa wata rana Abdullahi dan Mas'udu ya mamaki, ya mamaki, ya zo da wasu mutane a jikin masallaci sun tara tsakuwa da duwatsu, suna cewa ku yi tasbihi guda 100, sai a yi subhanallah subhanallah, ana ƙirga da wannan duwatsu. Sai wani ya ce ku yi tahalili 100, ku yi tahmidi, haka ake ta yi. Abdullahi dan Mas'udu ran shi ɓaci, ya kwashe duwatsun ya watsar, ya ce zunubinku ne kuke kirgawa, yan biɗa. Ana ganewa? In yanzu ne sai a ce ai zikiri suke yi, ko da zikirin aina da kaifiya, akwai aiki kuma akwai kaifiya. Allah ta'ala ya ce a yi aikin haji, manzon Allah ya kwadaitar a yi aikin haji kuma ya koyar da kaifiyar yadda ake yi. Allah ya ce a yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sallah kuma ya koyar da yadda ake sallah. Kenan akwai kaifiya. To tunda Allah ta'ala ya ce uzkurullaha zikran kasira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ai an koyar da me kaifiya. Ya ambaton Allah da yawa yake? Ambaton Allah da yawa shine duk abin da za ka yi ka ambaci Allah a ciki. Idan za ka ci abinci ka ce bismillahi, ana ganewa? In za ka fita gida, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Idan ka dawo gida, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. In zaka shiga bayi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ka fito, gufranaka. Abinda ake nufi da uzkurullaha zikran kasira, duk inda ka samu kanka ka ambaci Allah kaifiyar yadda annabi ya karantar. Ko baka gane ba? In ka ce uzkurullaha zikiran kasira, ana nufin mutum ya tsaya wake da shinkafa wake. Kaga wannan misali, kana so ka ce annabi bai fahimci aya ba da bai yi wannan aikin naka ba, ko sahabbai ba su fahimci aya ba dan ba su yi aikin da kai kake ba yau. Wai zikiri ne wake da shinkafa? Ko ba ga suna a bidiyo suna yi ba, shinkafa da taliya. Ai kun ga yadda suke tsalle, mutum ya tsalle fada haka can, wani ya tsalle. Kai ba za ka ji kunya ba yaron kai ga kana wannan shirman banza? Yaron kama ya ga kana yi, ba za ka ji kunya ba saboda Allah? Bare ubangijinka da ya halice ka. Yanzu wannan ita ce ibada da za ka je wa Allah da shi? Mutum yana tsalle yana faɗuwa, shi ba yaro ba, kamar wanda ya sha ƙwaya. Haka ake zikiri. Idan yamma ta yi ba akwai azkarul masa'i ba? In safiya ta yi akwai azkarul sabah. Sallan nan idan za mu yi gaba ɗayanta ba zikiri ba ce? Duk abin da za ka yi akwai zikiri. In za ka zauna ka ce bismillahi. Idan wuri ka je, abin nan cikin daji, za ka sauka a wani gida sabo ko wani wurin, ga addu'a da za ka yi. Babu inda za ka shiga kai ba inda annabi ya bar mu face ya ba mu addu'a. Ko akwai wurin da bai ba mu addu'a ba?
Amma sai mutum ya je ya zauna kirkiro nashi, shi fa bai gama yin na annabin ba, amma yana neman ƙari. Na annabin bai gama yi. Duk wani aiki da za a yi, to wannan shine dai shi yasa zamanin su suka zama naqiyan khaliyan min albidai, zamanin ya zama tsaftatacce ba biɗa, wa atiqad ko wal itiqadatil batila, babu aqiduna ainihin na ƙarya, wal ahwa'il kadhiba, da son zuciya na ƙarerayi. Falam yakun shay'un min al ahwa'i ala ahadi rasulillah, zamanin manzon Allah ba son zuciya. Wa Abi Bakarin wa Umar wa Uthman, kai zamanin Abubakar da Umar da Uthman ana zaune lafiya. Wa inna ma zaharatil bid'u, biɗa ta bayyana ne fi akhir asr sahaba, ƙarshen zamanin sahaba, gab da mutuwar sahabbai, sai ga bid'o'i kala kala. Sun maftaraqatil bid'atu bid'an, kai biɗa ta tashi daga guda ɗaya ta koma bid'o'i. Wal firqatu firaqan, ƙungiyar guda ɗaya ta musulmi ta koma ƙungiyoyi musulmi kala kala. Fa kaifa ma wato ma zalika yuqalu aqidatu salafi aslamu. To kuma ya wani zai zo ce maka ai aqidar salaf ita ce kuɓuta, wa aqidatul khalafi ahkamu wa alamu. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Ana ganewa? Su ɗin dai da suka zauna a aqida irin ta annabi, to su ne aslamu, su ne a'lamu, su ne ahkamu din. Mu ɗin kawai muna dai menene lalube ne cikin duhu. To dan haka subhanaka hadha buhtanun azim. Mala ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, duk wanda ya ce aqidan mu ta fita ta magabata, kai hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce gingime miya. To sai mu kwana a nan. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.